أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Jama'a masu kasancewa tare da mu akan wannan kafa ta YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, ina mana barka da wannan lokaci, barka da ƙara kasancewa tare da ku a wannan kafa mai albarka. To alhamdulillah, wannan kafa ta Gwani Mai Ismi TV guri ne kamar yadda muka saba yin bayani da zai riƙa fito da manyan sirrika, ma'ana laƙunƙuna, asirai waɗanda za su taimaka maka ko su taimaka miki a rayuwa, da kuma ilimummuka masu matuƙar mahimmanci, ɗauka daga kan ilimin sanin tafiyar taurari, ma'ana ilimin falaki ko a ce ilimin hisabi, a turanci akan ce astronomy ko astrology, ma'ana planet, duniyoyi da muke da su da kuma kawakibu da ainihin larabci kenan. Saboda haka zai taɓo kowane fannoni da sauransu. Haka kuma fannin ilimin ramli, wato ilimin ƙasa, shi ma nan insha Allahu rabbi wannan kafa za mu riƙa gabatar da wannan ɓangare. Sai kuma fannin ilimin fassarar mafarki, waɗanda za a ji bayanai daban-daban insha Allahu rabbi, kai da sauran ma dai wasu fannoni na ilimummuka waɗanda za su ƙarar da al'umma. Saboda haka ne muke ainihin buƙata ga al'umma da a daure a yi subscribing da kuma danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda duk sadda muka saki wani ilimi ko wani karatu mai matuƙar mahimmanci ko mai fa'ida ko wani sirri mai ainihin tasiri wanda yake da amfani da zai amfanar da kai ko ya amfanar da ke, za a sanar da kai ko a sanar da ke. Musamman saboda wannan subscribing ɗin da kai ko danna wannan alamar ƙararrawar sanarwa zai sa kasancewar yanzu haka an saki wani sirri ko an saki wani karatu mai matuƙar fa'ida ko mai matuƙar tsada, mai matuƙar muhimmancin gaske. Danna subscribing yana da matuƙar amfani da kuma ainihin danna alamar ƙararrawar sanarwa, musamman akan wannan channel ta Gwani Mai Ismi TV da take ainihin ƙoƙarin fito da abubuwa daban-daban waɗanda suke za a ƙaru da su, za kuma a ainihin fa'idantu. To alhamdulillah, kuma lambar wayar da ake ainihin kasancewa tare da mu a group ɗinmu na Telegram mai suna Taskar Gwani Mai Ismi, wanda mukan sako hotuna na wasu ayoyi ko in ce wasu hatimai ko wasu tsirrai ko wasu itatuwa waɗanda muka yi bayanin sirrinsu a cikin wannan group na Telegram mai suna Taskar Gwani Mai Ismi. Kuma har ila yau ita ce lambar mu ta shafinmu na WhatsApp, wanda mukan amshi saƙonnin tambayoyi da fatan alkhairi da kuma godiya, musamman waɗanda suke liking da sharing da comment, duka muna gani kuma muna godiya, da kuma waɗanda suke ma kiran mu suna nuna mana sun gwada sun gani, kuma alhamdulillah buƙata ta biya, duka muna godiya ta musamman a gare ku. To lambar ita ce +2348133332289, ma'ana +2348133332289. Ita ce lambar mu ta shafi mu na WhatsApp, kuma ita ce lambar ta group ɗin Telegram mai suna Taskar Gwani Mai Ismi. Alhamdulillah, a yau za mu yi wasu bayanai muhimmai masu matuƙar amfani waɗanda na tabbatar da al'umma suna da ƙishin ruwan waɗannan fa'idoji, ma'ana ana da buƙatar su, domin fa'idoji ne da suke da tasiri akan yara, har ma manyan su ma suna da buƙata. Shine fannin fahimta, ma'ana in ma ya zama karatun addini ko kuma ya zama karatun zamani. Domin karatu fannin ilimi, al'ilmu ilmani, kamar yadda mai ta'alim ya ce, akwai ilimi na neman abinci, akwai kuma ilimi na bautawa Allah na wurin ibada. To in ma ya zama karatun zamani shine karatun boko, ko kuma ya zama karatun addini, shi kanshi karatun addinin rukuni rukuni ne. Akwai fannin da ya shafi fiqihu, akwai fannin da ya shafi Qur'ani, fannin hadisai da dai sauran duka fannoni na karatu da ake yi. To ko ma dai wani fanni ne, in karatun zamanin ne, in karatun addini ne, in ma fannin abin da ya shafi koyo ko kuma karantar wani abu da ake son a iya ta fannin sana'a ko aiki, To sirrin karatu yana da matuƙar tasiri a kan wannan al'amari. Da farko za mu fara da ana rubuta sabbi, wato suratul a'ala, sabbi hismi rabbikal a'ala kenan, ƙafa ɗaya. Amma in aka zo wajen sannu ƙur'uka falatanse, sannu ƙur'uka falatanse, ko a ce sannu ƙur'uka falatansa a ƙira'ar Hafs kenan, to ana maimaita wannan ayar sau 1000, sannan sai a ƙarashe suratul sabbi ɗin, ma'ana suratul a'ala ɗin. Idan an ƙarashe sai a wanke da ruwan zamzam, sai a sa zuma mai kyau, ma'ana in so samu a sami farar saƙa, sai a ainihin ba yaro, musamman bayan sallar asubahi. Bayan sallar asubahi sai a bashi ya shanye. Kuma ana so ya zamanto in so samu wayewar garin Laraba sai a ba yaron ya sha. Kenan in an yi sirrin tun ranar Talata, in ya kwana, to wayewar garin Laraba bayan sallar asubahi sai a ba yaro ya sha. Ana so a yi haka karanci Laraba uku. To wannan sirri ne na karatu mai ƙarfin gaske. Yaro Allah zai bashi hikima da kuma basira da fahimtar abin da ya karanta a makaranta. In kai ma babba kai, Allah zai baka fahimta da basira akan abin da ka karanta. Sannan har ila yau sirri na biyu kuma, ayar Muhammadun Rasulillah sallallahu alaihi wasallam har zuwa ƙarshen ayan ajiran azima. A wannan ayar ita ce da tana daga ayoyi biyu, ita ce aya ɗaya daga cikin ayoyi biyu waɗanda suka tara huruful hija'iyya, ma'ana haruffa na larabci gabaki ɗaya su 28 ne. To wannan ayar a cikinta ta tattara waɗannan haruffan gabaki ɗaya, wanda duk wani larabci da za a yi a duniya yana cikin waɗannan harfan, kamar yadda duk wani turanci da za a yi a duniya yana daga cikin harfa 26. Harfa 26. To waɗannan harfa 26 shi aka gina duk wani turancin duniya, kamar yadda duk wani larabcin duniya yana cikin huruful hija'iyya, ma'ana harfa 28. To wannan ayar ta Muhammadin Rasulillah ta tara dukkanin waɗannan harfan gabaki ɗaya a cikinta. Saboda haka akan rubuta ayar ƙafa uku ranar Laraba, sai a wanke, sannan sai a ba yaro ya sha ko babba ya sha. Ita ma ana sa zuma farar saƙa in so samu mai kyau, sannan a ainihin wanke da ruwan zamzam sai a sha. In wata Laraba ta zo a yi, in wata Laraba ma ta zo a yi, Laraba uku ita ma ake yi, amma kowace Laraba ƙafa uku uku ake rubutawa. Wannan ma sirri ne na sanin baƙi da hadda sosai. Baƙin nan in karatun boko kake, in karatun addini ko Arabiya da sauransu, Allah zai taimaka maka ya sa ka fahimci wannan karatun cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan har ila yau ana rubuta suratul a'ala, ma'ana sabbi kenan. Ana rubuta ta ƙafa 10, amma duk ƙafa ɗaya in aka zo sannu ƙur'uka falatam sai ana maimaita ta ƙafa 100. Kaga ƙafa 10 ɗin nan za a samu sannu ƙur'uka ƙafa 1000 kenan. To in aka gama sai a sami farin zakara sal, sai a ainihin yanka, sai a dafa ainihin rubutun nan da wannan farin zakara. In aka dafa wannan rubutun da ainihin farin zakara, sai a mutum wanda ake so ko waɗanda ake so su samu fahimta da basira sai su zauna su cinye wannan naman in suna da yawa, in kuma ma mutum ɗaya ne sai ya amfani da shi. Wannan ma sirri ne na fahimta da kuma hadda da samun nasara haka da shauransu a kai. Sannan har ila yau cikin suratul haqa, alhaqatu malhaqa, wato cikin sura akwai wannan aya da ta ce cewa linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha uzunun wa'iya. To wannan ayar ana ɗaukar waɗannan kalmomin na ƙarshe, wato wata iya ha uzunin wa'iya, wata iya ha uzunin wa'iya, ana rubuta ƙafa ɗaya tak a jikin madubi, ƙafa ɗaya tak a jikin madubi, sai a sami auduga sai a share wannan rubutun, sai ka toshe kunnenka na dama, sannan sai ka kwanta bacci da wannan kunnen na dama. To ana yin haka aƙalla tsawon kwana 3. To in Allah ya so ya yarda, wannan sirrin shi ma mujarrabi ne. Duk abin da ka ji aka karanta maka za ka haddace, musamman yaro in zai je makaranta, duk abin da aka karanta masa zai haddace, za ka ga yana riƙe karatu kuma baya mantawa. Sirri ne mai girman gaske kuma sirri ne mai sauƙi kuma mujarrabi. Sannan har ila yau ana rubuta alimun bila haɗin hafizun bila darasin cikin alburda kenan. Alimun bila kaɗin hafizun bila darasin ana rubutawa ƙafa 21, ma'ana bakwai bakwai sau uku kenan. Sannan sai a samu dabino, sai a samu dabino guda 21 masu kyau, sai a zuba a ciki. Idan aka zuba a ciki sai ya zama dabinon nan ya kwana da rubutun, ma'ana ya kwana cikin wannan rubutun da aka yi.
Sai ya zama kullum da safe washe gari bayan sallar asuba sai a ɗauki dabino uku a ci. Kaga za ka yi kwana 7 kenan. Uku uku sau bakwai shine zai baka 21. To in Allah ya so ya yarda, shi ma wannan sirrin yana da girma wurin hadda da riƙe karatu da fahimtar abin da aka karanta. To waɗannan sirrika sirrika ne mujarrabai masu girma wanda babu wanda ba a jarraba ba wurin nasara da samun hadda da iya riƙe abu. Sannan har ila yau ana karanta ayatul kursiyu. In ka ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man zal ladzi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yahiduna bi shay'in min ilmihi. Iyanan wala yahiduna bi shay'in min ilmihi, iyanan za a tsaya daga farkon kursiyu zuwa nan za a tofa a ainihin da ka zo nan sai ka tofa da hannunka da jikin alƙalami, ma'ana biro da za a yi jarabawa ko rubutu. Sannan sai ka ƙara ɗauko kursiyu, in ka zo wala yahiduna bi shay'in min ilmihi sai ka tsaya ka ƙara tofa a hannunka da biron da za a yi rubutu. Haka ake karanta kursiyun kafa 10. To in Allah ya so ya da biron nan ba a ba da aran shi. In dai ka zana wannan jarabawan ko kika zana wannan jarabawan da izinin Allah. Amma duk kafa ɗaya ana so a yi salatin annabi, ma'ana bayan an yi salatin annabi sai a karanto ayatul kursiyun, sannan sai a tofa in aka zo wala yahiduna bi shay'in min ilmihi. To za a samu fahimta da kuma ƙoƙarin samun nasara gurin cin jarabawan nan da ake yi da izinin Allah. Saboda haka akwai surruka daban-daban masu girma masu fa'ida ta fannoni daban-daban na rayuwa. Za mu ci gaba da bayanin su da kuma ba mutane domin su ƙaru, al'umma su ƙaru. Saboda haka shi yasa muke cewa a daure a yi subscribing kuma a danna alamar ƙararrawa, wanda shi zai sa ka samu damar samun duk wani sirri da aka saka ko wani karatu ko wani bayani mai matuƙar muhimmanci domin ka ƙaru ko domin ki ƙaru. Saboda rayuwar duniya tana da buƙatan addu'a musamman akan kowane fanni na rayuwa da aka tasa gaba, domin addu'a usaiful mumini, ita addu'a takobin mumini ce. Saboda haka Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya ba mu nasara akan abubuwan da muka tasa gaba na alkhairi, Allah ya ba mu wa dafa'i da kariya akan dukkanin wani abu da zai zama mana ƙalubale a rayuwa. Kuma yadda muka yi bayani, lambar mu ta Telegram ta group ɗin Taskar Gwani a mai ismi ita ce +2348133332289. Ita ce lambar mu ta shafin WhatsApp kuma ita ce ta group ɗin Telegram. Alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, masha Allah.